Cewa kai duk duniya ba ma macen take da muni kamar wannan macen taka. Haka ita ma macen za ta iya gani duk duniya babu wanda ya kai wannan muni da sauransu. Haka idan budurwa da saurayi ne, sai ga cewa ga hin misali wasu sai su dinga hange musu ga cewa wani ya ce da ni na samu wancan tana da kyau, ai da na more sauransu. To sai ga a'a.
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma wannan gida, muna ƙara yi wa kwa fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a wannan lokaci. Insha Allah yan uwa, kamar yadda aka sani, muna kawo sarka masu matuƙar muhimmanci sosai a wannan gida, kuma insha Allah muna kyautata zaton suna taimako ga yan uwa, suna ba da fa'ida ga yan uwa ma'abota bin wannan channel da dukkan sauran yan uwa waɗanda ma ba sa kasancewa cikin wannan channel. Insha Allah kamar yadda muka saba, yau mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci, ko kuma ce wani bayani da yardar Ubangiji wanda zai ba da fa'ida sosai, kuma yan uwa insha Allah za a amfana gare shi da yardar Ubangiji. Za mu yi bayanin wannan sirri insha Allah, kuma za a fahimtu, kuma za a gane abin da ake nufi da yardar Ubangiji insha Allah, kuma zai amfanar. Insha Allah kafin mu je zuwa ga sirrin da kuma bayanin sirrin, muna roƙon yan uwa wanda suke sabbi a wannan gida su yi ƙoƙarin su danna mana alamar subscribing, sannan su danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne za mu samu damar sanar da su dukkan shiri da muka ɗora a wannan gida insha Allah. Kamar yadda muka sani shine akwai sirrika da muka sa a baya waɗanda sun yi makamantan waɗannan bayanai insha Allah. To kuma yau ma mun zo da wannan sabon shiri da yarda Ubangiji za mu bayani insha Allah. Wannan sirri da mu yi bayanin sa ko wannan bayanin da za mu yi akan wannan bidiyo da yarda Ubangiji insha Allah zai ba da ma'ana sosai ga yanwa da kuma abokan arziki insha Allah. Muna roƙon dukkan wanda ya kalli wannan bidiyo kuma ya ga lalle wannan bidiyo ya burge sa ko ya fa'idantu, ya fahimci abubuwa masu muhimmanci, to ƙoƙarin ya danna mana alamar subscribing, sannan ma'ana danna alamar kuma liking, ma'ana insha Allah hakan zai sa bidiyon ya yaɗu a duniya, yan uwa da yawa su gani kuma su amfana insha Allah. A kai tsaye insha Allah za mu yi bayanin wannan sirri, kuma wannan sirri insha Allah sirri ne wanda muke masa laƙabi da alamomin asirin raba masoya, miji da mata, budurwa da saurayi, ko kuma tsakanin iyaye da 'ya'ya. A wannan sirri ne nan wanda yake ina bayani akan alamomi sosai. Alamomi shine kamar yadda muka bayani na raba masoya. Idan aka ce raba masoya shine kaga idan ka ɗauki kalmar soyayya za ta haɗa tsakanin mace da miji, sannan budurwa da saurayi, da kuma tsakanin iyaye da 'ya'ya. To wannan soyayya ce ta kasu kashi uku wacce za mu bayanin a sirrinta a cikin wannan da yardar Ubangiji insha Allah. Shi wannan bidiyo da za mu bayanin sa akan wannan sirri shine abu ne nan wanda yake jama'a suna yin wasu abubuwa domin son rai, sai ga hakan nan an ja raba tsakanin uwa da ɗanta, ƙarke ko a zuwa haukata yaron, ko yaron ya daina kula mahaifiyarsa, ko ya dinga ma mahaifiyarsa wani wulaƙanci da sauransu. Duka irin waɗannan matsalolin ana samun su, kuma sannan za ka iya samun haka nan sai a raba tsakanin soyayyar take tsakanin mace da miji, ma'ana mata ce da mijinta, sai a raba soyayyar su, sai ga yana yi mata wasu wulaƙanci sosai, baya ma'ana baya son kasancewa da ita, yana mata abubuwan da ba su dace ba. Haka za ga tsakanin budurwa da saurayi, sai ga a tsakanin budurwa da saurayi an yi shiri na yin aure sosai tsakaninsu, kuma suna soyayya cikin zaman lafiya da lumana. To amma sai ga cewa hakan na rana ɗaya sai ga sun zo sun samu saɓani. Da irin waɗannan matsalolin su ne za mu bayanin su, kuma insha Allah muna son a tsaya a natsu a ji alamomin da za mu lissafa insha Allah. Dukan wanda ya kasance ko wanda suka kasance sun ji kalar waɗannan alamomi a tare da su, to dole ne su gane cewa akwai sihiri a jikinsu na asirin raba soyayya tsakaninsu. Saboda za su samu wasu da yawa suna mamaki hakan nan suna soyayya tsakaninsu, sai ga lokaci ɗaya kamar an ce wani abu sai ga sun rabu sosai. To irin wani matsaloli ne masu yawa, kuma insha Allah za mu bayanin su da yarda Ubangiji, kuma za a samu a alamun kariya tare da su ko wasu magunguna na kariya tare da su insha Allah. Saboda ta hanyar haka ne idan mutum ya sani, ta hanyar haka ne zaka je ka nemi magani akan lamarin naka. Saboda kowane ciwo akwai ciwukan da suke suna nuna alamomi, amma baka da tabbatar da hakan sai lokacin da ka tabbatar. To daga lokacin da ka tabbatar, abin da ya kamata ya yi shine sai ka je ka nemi magani da yardar Ubangiji insha Allah.
Wannan bidiyo insha Allah za mu bayanin sa kamar yadda muka ce alamomi ne na raba masoya. Alamomin asirin raba masoya shine idan ka lura cewa masu yin wannan kalar sihirin suna yi ne don raba mata da miji, ko kuma masoya wato budurwa da saurayi, ko kuma tsakanin iyaye da 'ya'yansu, don a sami ƙiyayya da gujewa juna tsakaninsu. Kaga dukkan wanda yake yayi wannan, ma'ana zai yi wani sirri domin raba masoya, wancan shine nan ƙudurinsa. Kawai burinsa shine nan ya raba tsakaninsu kuma a samu wata ƙiyayya a tsakaninsu da gujewa juna. Ma'ana idan aka ce ƙiyayya shine aka samu ana yin abubuwa amma sai ga cewa babu nuna ma'ana a nuna sha'awar hakan ko farin ciki akan abubuwan da ake yi, ko gujewa juna. Za ka samu idan yaro ne nan zai iya ma'ana zai iya gujewa iyayensa gabaki ɗaya, ya bar inda suke baya tare da su. Haka idan mata da miji ne, sai ga cewa idan aka raba tsakanin su sai ga kowanne ina gudun kowa, ko a yi ma ɗaya daga ciki, ɗaya ya guji kowa, ɗaya ya guji wannan, ɗaya ya guji wannan. To sai ga an zo ƙarshe auren ya zo ya rabu, ko an samu wasu zama wanda babu daɗi a tsakanin su. Sannan baya da haka za ka samu da yawa a abin da shafi budurwa da saurayi, sai ka samu ga budurwa ta kasance tana tare da saurayinta, rana ɗaya sai ga cewa sun zo sun rabu, ta rasa menene dalili, ta tunanin menene ya kawo haka, shi ma haka zai tafi tunani. To an zo an yi musu farraƙon rabawa, babu wani abu, ma'ana babu wani dalili da zai sa su rabu hakan nan, sai wannan lokacin kawai sai ga sun rabu. To wancan dalilin shine nan gaskiya sa na sihiri insha Allah. Saboda a mafi rinjayen abu shine yana sa sihiri. Za ga wani baka damu da shi ba, bai damu da kai ba, amma hakan nan ma'ana baka damu da shi ba, amma shi ya damu da kai ina gefe. Saboda haka nan sai ga cewa kana wata hurɗa ko kana samun nishaɗi ko wani farin ciki tsakaninka da masoyanka ko da iyayenka, sai ga shi haka ne baya so, sai zo yayi abin da zai raba ku. To irin wa'innan abubuwan mutane a burin su kenan. Kai idan ka yi wannan abu ba wani amfana za ka yi ba, ka je ka raba masoya da sauransu. Kai kuma ma'ana ba wani zuwa za ka ma'ana koko ka sa musu wani amfani ta dalilin yin hakan ba, sai dai cutar da su. To wasu da yawa suna irin waɗannan ne, kamar abin da shafi budurwa da saurayi, sai ga cewa a wani saurayin can sai ya ma 'yan mata, ma'ana tsakanin budurwa da saurayi, domin shi ya zo ce na son wance, ko ya zo ce na son ya mallake ita budurwa, ya raba ta tsakaninta da saurayinta. To irin wannan matsalolin ana samun su da yawa. Haka tsakanin mata da miji, sai samu wasu saboda lalacewa matan aure suke son su aura, kamar sun yi aure, ma'ana 'yan matan su ne wanda sun yi aure a baya, da suka aure a baya ma'ana kuma suna soyayya da su, da ƙarshe sai suka aure na kuku an nuna ba iyayen sun nuna ba sa son su, sai zo sai su sirri na farra'u, sai a raba tsakanin su domin samu damar da za su fito su ma zo su aure su. To irin wannan matsalolin su ne kudurorin da jama'a suke da shi na yin asirin raba, ma'ana raba masoya. To insha Allah a yau za mu muku bayanin duka wa'innan alamomi da kuma ma'ana a hanyoyin da za a samu insha Allah domin a warware wa'innan lamura da yardar Ubangiji insha Allah. Za mu yi bayanin insha Allah kai tsaye kuma da yardar Ubangiji, sai a tsaya a saurara a ji alamomin. Idan mutum ya ji ɗaya daga cikin alamomi, to ya kasance ya san cewa akwai sihiri a jikinsa ko akwai asiri na raba tsakaninsu da wani masoyi na insha Allah. Abu na farko shine za a samu idan aka masa wannan sihiri shine daina ƙaunar juna. Haka kawai rana tsaka sai ga an daina ƙaunar juna, ma'ana babu soyayya tsakaninsu. Kamar yadda muka bayani a baya, ana zaune lafiya lafiya da budurwa ko da matarka, sai kawai saɓani ya zo ya faɗa ko lokaci guda, sai a rasa menene dalili, a ta kama kame da sauransu. To irin wannan matsalolin su ne nan dalilin wancan sihiri, sai ga an daina ƙaunar juna ga baki ɗaya rana tsaka, ma'ana a lokaci guda. Sannan na gaba shine rashin yi wa juna uzuri. Idan ka kalli rashin yi wa juna uzuri shine idan aka ce ga masoya ko kuma matan aure, za ka ga cewa ɗan laifi, misali idan macence laifi kaɗan za ta ma mijinta, sai ga cewa ya hauta da faɗa, ƙarki ma wasu ya kai har da duka, ko ta ga wulaƙanci kala da kala da sauransu. Ba wani uzuri da za a rayuwa, kowanne abu aka yi za a ga laifi ne. Haka idan budurwa da saurayi ne, shi ma za a ga cewa ɗan abu kaɗan za a yi, ko za a yi, ko ita misali shi ma'ana a saurayin zai yi ma ita budurwa, ko ya laifi yake sai ta ga ai laifi ne sosai. Haka sannan idan ka sami iyaye da yara, sai ga laifi bai kai laifi ba, sai ga an ɗauki hukuncin da bai dace ba. To yana abubuwan su ne nan ƙalubale sosai a bisa wannan. Sannan abu na gaba shine nan yawan ƙorafi da kai ƙara. Musamman za ka ga cewa yawan ƙorafi, ma'ana sai ga cewa kuna tare da ma'ana da budurwa ko mata ko miji, sai ga ana samun ƙorafi ƙorafi sosai, ƙorafe ƙorafi, komai aka yi ba iya ba,
Komai aka ba iya ba, da yawan kai ƙara. Kamar misali mata da miji, sai ga cewa ko da yaushe kai baka da wani sukuni, baka da wani abu da zaka yi akan matarka, tana yi ma ƙorafi ƙorafi ko da yaushe, sai dai ta dinga kai ƙararka wajen iyayen ko wajen wani na gaba da kai da sauransu, ko wajen iyayenta. Haka kai ma za ga cewa idan hakan ya ga tsakaninku, za ga cewa ƙorafi ƙorafi baya ƙarewa a tsakaninku. To irin wannan matsaloli suna fuskantuwa sosai. Za ga mace tana zaune da mijin, tana iya bakin ƙoƙarinta, amma sai ga ko da yaushe shi ya kai ƙararta, idan ga mata ƙorafi, ba ta kaza, ba ta kaza, ba ta kaza, abubuwa dai da yawa irin waɗannan. To insha Allah wannan matsaloli za a warware su da yardar Ubangiji cikin ikon Allah subhanahu wataala, in har aka bi hanyoyin da ma'ana da ya dace a bi su domin magance irin wannan matsaloli, saboda wannan suna alamomin sihiri ne tsakanin ku. Sannan abu shine na gaba shine nan girmama laifi komai ƙanƙantarsa. Ga ma'ana girmama laifi kuma ƙanƙantarsa, idan ka duba cewa za ga cewa ma'ana kana tare da matar ko kina tare da mijinki, sai ga laifi bai kai laifi ba ko yaya yake, sai ga an girmama shi, ma'ana ya zama mai girma. Sai ga cewa laifin da bai kamata a misali ya kai da faɗa ba ko da zagi, sai ga ya kai haka. To irin wannan matsaloli nan masu yawa kuma wanda ya kamata a kalle sosai kuma a san menene matakin ya rasa. Sannan na gaba shine nan ganin munin juna da rashin son ganin juna. Idan muka ce ganin munin juna, sai ga cewa kila kana da wata mace a baya, kana ganin kana son ta sosai, tana da kyawun fuska, tana da kyawun halitta sosai. Haka ke ma idan kina da miji kina ganin yana da kyawun sura, yana da kyawun sosai, sai ga cewa gaba ɗaya daga baya an zo an tsani juna saboda dalilin wancan sirrin. Za ka ga cewa kai duk duniya ba ma macen take da muni kamar wannan macen taka. Haka ita ma macen za ta iya gani duk duniya babu wanda ya kai wannan muni da sauransu. Haka idan budurwa da saurayi ne, sai ga cewa ga hin misali wasu sai su dinga hange musu ga cewa wani ya ce da ni na samu wancan tana da kyau, ai da na more sauransu. To sai ga a'a, kai da ka samu damar kana kasancewa da ita, sai ga cewa a kana ganin muninta a koda yaushe, kuma ba kwa son haɗuwa, ma'ana ba kwa son ganin juna a koda yaushe. Ko da matar da miji ne, sai ga namiji baya son ma'ana kasancewa da matarsa, baya son ganin ta ma idansa, balle sannan wata alaƙa ta haɗa su. Haka irin wani matsaloli suke faruwa sosai. Sannan na gaba shine ya zama ma'ana duk abin da ɗaya zai yi ba zai burge ɗayan ba. Ma'ana sai ga cewa duk abin da budurwa za ta yi ba ta burge saurayinta ba, haka duk abin da saurayi zai ba zai burge budurwarsa ba. Haka za ka duba duk abin da mata za ta yi ba za ta burge mijinta ba, haka duk abin da miji zai ba zai burge matarsa ba. To irin wannan matsalolin su ne nan a wa'incan abubuwan suka haddasa, shine za ka cewa duka irin wannan matsalolin suna faruwa. Sannan abu na gaba shine nan ƙin ƙaunar zama kusa da juna. Za a samu wallahi ko da mata ce da miji, za a samu idan irin wa'innan abubuwan suka yi tsakaninsu na sihiri, sai ga cewa miji ba son mace ta zo ta zauna kusa da shi matarsa, haka matar ba son ta zo ta zauna kusa da shi. To irin wannan matsalolin suna faruwa sosai, kuma insha Allah a sai a ƙoƙarin a nemi abin da yake za a samu waraka kuma za a samu mafita domin a samu zaman lafiya. Sannan na gaba shine jin damuwa a san da ake tare. Ma'ana jin damuwa a san da ake tare, zaka cewa idan mutum yana tare da budurwarsa ko kuma matarsa, sai ga a lokacin ne maimakon a ce yana farin ciki, sai ga lokacin kuma wai lokacin ne yake da samun damuwa tsakanin su, suna samun damuwa tsakanin su, babu wani ma'ana jituwa tsakanin su, babu wani farin ciki da sauransu. Da zarar sun rabu sai ga kuma sun samu farin ciki. To irin wannan matsaloli nan wanda dole a kalle su a kuma a san me mafita kai. Sannan samun farin ciki dan ma'ana idan ba a ga juna ba, ma'ana idan ba a kusa da juna, shine kamar idan ba su ga juna ba, shi ma za ka cewa idan suna nesa sai kowa yana cikin farin ciki. Amma za ka samu wani ko da yana cikin farin ciki, ko da budurwarsa ce ta kira sa ko kuma saurayin ke kira ki, sai ta ga cikin damuwa ko ya ga cikin damuwa. To irin wannan matsaloli suna faruwa ne duka sanadiyar waɗancan abubuwan na baya. Sannan na gaba shine nan ganin juna a wulaƙance da rashin martaba ko kwarjini. Sai ga cewa duk darajar matarka ko duk darajar mijinki, duk darajar budurwarka ko duk darajar saurayinki, ba sa ganin darajar su, ba a ganin kwarjinin su, ba a ganin wani amfani gaba ɗaya, komai dai ya koma tsana a tsakaninku. Babu wani abu da mutum zai iya burge ko ka ga mutum ya yi a ce a girmama shi ko a nuna an ji daɗin wani abu da yi. To wani matsalolin duk matsaloli ne masu yawa kuma wanda suke tasowa a bisa irin wannan, kuma dole insha Allah sai an nemi abubuwan da za a ƙara kai kuma an nemi matakin gyara kan irin waɗannan. Sannan abu na gaba shine dukkan wanda ya ji wayannan alamomi dole ma'ana ya tashi tsaye domin neman maganin ma'ana warware sihirin. Shine wannan abu shawara na ƙarshe akan wannan: dukkan wanda ya ji wayannan alamomi dole ya tashi tsaye domin neman maganin warware sihirin. Dole mutum ya tashi tsaye a nemi masana.
Akan duka wani alamomi da ya ji domin a bincika masa lamuransa, a gane cewa menene ya kamata a taimaka masa da shi na lamarin yadda komai zai jitu insha Allah. Saboda matsaloli nan masu yawa, a ce kuna tare da mutum amma ba a samun zaman lafiya tsakaninku, ba a samun jituwa, ba a samun wani abu na farin ciki duka tsakaninku. Kaga irin wannan matsaloli ne nan masu yawa sosai. Saboda haka ne muka lissafa wannan matsaloli. Saboda haka dukkan wanda ya kasance ya ji ina alamomi, to ya kasance gane cewa akwai sirri a jikin. Saboda wasu da yawa suna kasancewa akwai sirri a jikinsu amma ba sa sani. Kamar a ce ciwo ne a jikinka, yana cinka, yana cinka, kai baka sani ba, baka je asibiti an gwada ka ba, kaga karke zai zo ya haddasa mata matsala. Za su samu ko da asibiti ne ka je wajen likitoci, wani lokacin za a ce ciwo he da ya ci jikinka sannan za ka zo maka ma'ana a maka bincike a kan lamarin, kuma ka zo kana neman magani. To kaga abin zai wahalar sosai da sauransu. Saboda haka ne irin wayannan alamomin ko da wasa mutum ya ji ma'ana irin wayannan alamomin a zuciyarsa, saboda wani abin zaka cewa ba kai tsaye zaka ji ne kamar abin a cikin zuciyanka ya faɗo maka, koko ka ji abin ko a cikin zuciyanka yaya yake ne, ka rasa ma mai fassara abin da sauransu. Ko sai ka ji kawai ka tsani masoyiyarka ga baki ɗaya, matarka ce ko mijin amana ko saurayinki ne, sai jikin tsane da sauransu. To irin wani abubuwan duka wani alamun suna iya shiga tsakani. Da zarar an yi muku wani farraƙu, wasu mutane sun daga baya domin wani ƙuduri nasu sun yi wancan, to sai ga irin wani abubuwan sun faru, kuma an zo ana ta a samun saɓani a tsakani, a rasa menene dalili. To irin wannan matsaloli ne nan wanda ya kamata a kalle su, kuma koya mutum ya ji su a zuciyarsa, ko da wasa ne, ya ji cewa bari ya aikata kaza, ko ya yi ma ma'ana budurwar shi kaza ko matarsa kaza, ko kuma mutum ya ji iyayen da suka haife shi ma ko ya tsane su, baya ƙaunar su, baya son gan su. To kaga wannan abu ya kasance yayi muni sosai. Saboda haka ne dole mutum ya tashi yayi addu'a sosai, a yi addu'a, a yi azkar sosai, a nemi masana su ba da ma'ana dalilin hakan ko ingancin hakan ko tabbatuwar hakan, sannan a tashi tsaye a yi addu'a, a nemi magani kun Allah subhanahu wataala, sai kuma ya zo ya warware. Saboda hi sihiri ko asiri ba ƙarya ba ne, kamar yadda muka sani yana cin kowanne mutum. Babu wani mutum da zai ci shi gashi ya shirya sihiri ba zai kama sa ba, ko wani asiri ba zai kama sa ba, babu wannan. Saboda sihiri ya ci annabawan Allah, saboda kaga babu wani mutum wanda yake hakan zai kada shi. Abu ɗaya ne zai iya kare mutum da sihiri shine nan a yawan yin addu'o'i da kuma abubuwan neman tsari insha Allah. Idan mutum ya ƙoƙarin yayin wa'innan abubuwa, to zai kasance a ba kowane sihiri ba ne zai zo zai kama su ko zai shiga jikinsa, saboda a hakan ita addu'a kariya ce nan ga mumini. Saboda ka yi ƙoƙarin a dinga yin azzakar da sauransu da kuma neman sirrika na tsari, saboda ko da wani ya yi maka wani abu in aka maka, in kana sirri na tsari, ko da wani ya aikata maka wani abu, to insha Allah cikin ikon Allah subhanahu wataala babu wani mutum da zai zo da zai kasance ma'ana zai maka wani abu ya zo ya same ku ko samu jikin ko samu dan uwa naka ko wasu yayana ko matar ko wasu iyaye naka. Saboda haka ne a ƙoƙarin a dage da azzakar sosai, a dage da neman sirrika sosai na neman tsari, saboda mutum ba zai kwanta ba ina kwance, ba zai dinga tashi yana addu'o'i ba kuma yana neman wasu sirrika domin kariya da sauransu. Wannan shine nan abin da yake a bisa wannan. Kuma insha Allah za mu yi bayanin duka abubuwan da ya kamata a yi a nan gaba da yardar Ubangiji a irin waɗannan abubuwa sosai. Amma kafin nan mutum ya nemi masana, ma'ana wanda suka san irin waɗannan lamari, domin a bincika masa kuma a san taimakon da za a ba su insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan gabaki ɗaya. Kuma insha Allah zan takaita a nan da yardar Ubangiji saboda lamari ko saboda bidiyo kada ya tsayi, saboda al'amura na mutane da yawa. Insha Allah sai mu addu'ar cewa dukkan abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda kuma ya kasance mun yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Kuma insha Allah ƴan uwa inda aka fahimci mun yi ba daidai ba, a yi ƙoƙarin a sanar da mu domin mu ƙoƙarin mu gyara, saboda har kullum ɗan adam ajizi ne, ya baya rabuwa da kurakurai, baya rabuwa da abubuwan da suke ba daidai ba insha Allah. Saboda wasu abubuwan za mu iya yin su a rahin sani, kuma wasu sai su ga cewa ba daidai ba ne, mu muna ganin daidai ne. To a ƙoƙarin a sanar da mu domin mu ƙoƙarin mu gyara insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida insha Allah. Sannan za ku iya samu na number waya 091 69 02 09 insha Allah. Za ku iya kira kuma na tawasul domin neman ƙarin bayani ko kuwa tambaya insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.